الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya nuna mana yau Alhamis 1 ga Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya dace da 23 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna roƙonsa ya ba mu albarka mai yawa wanda yake cikin wannan wata na Ramadan, kuma ya agaza mana mu samu damar ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata, kuma Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan da za mu gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama na gudanar da kyakkyawan tafsirin littafinsa Alƙur'ani, ya saka mana akan inda muka dace da faɗan gaskiya, tare da waɗanda suka shirya gudanarsa da masu ƙoƙarin yaɗa tafsirin da waɗanda suke sauraronsa a ko'ina. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa makomarmu ita ce aljanna. Za mu fara tafsirinmu na wannan shekara da Suratul Ahzabi insha Allah. Karatunmu na farko yana ɗauke da bayani akan faɗa da al'ada. Wannan sura tana daga cikin surorin da suke faɗa da al'ada. Abu na farko da take karantar da mu kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Inna Allah
إن الله كان عليما حكيما.
Ya ayyuhan nabi, Allah Maɗaukaki ya ce, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha, ka kiyaye Allah, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kuma kada ka yi biyayya ga kafirai da kuma munafikai. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani mai hikima. Sai ya ce,
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wattabi ma yuha ilaika, kuma ya kai Muhammad, ka bi abin da aka yi wahayinsa gare ka, min rabbika, daga wajen Allah mahalicinka. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah ya kasance mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Sai a ƙarshe kuma Allah ya ce masa,
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zama abin dogaro gare ka. Idan ka dubi waɗannan ayoyi guda huɗu da muka, guda uku da muka karanta a farkon Suratul Ahzabi, maganar kai tsaye Allah yana yin ta ne da Annabi Muhammad. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Kaga ana magana ne da Annabi Muhammad.
Allah ya ce ittaqillaha, ka kiyaye Allah. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. Inna Allah kana aliman hakima, Allah masani ne, Allah ya kasance mai hikima. Duk abin da Allah ya tsara shi akwai hikima. Da kuma Allah ya ce wattabi, nan ma dai umarni ne ga annabi Muhammad, ka bi ma yuha ilaika, abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika. Kaga can baya ya ce kar ka bi kafirai da munafikai, su waye za ka bi? Sai Allah ya ce ka bi wahayin da aka yi maka. Umarni na ƙarshe, tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. To babu shakka wannan umarni, wa in kana lin nabiyyi, ko da yake Allah yana yin sa ne ga annabi, fa huwa khitabun li kulli ahadin. Wannan magana ta Allah ta shafi mabiyansa. Akwai malamai da yawa waɗanda suka ciro ilimi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi na farkon suratul ahzabi. Akwai malamai da yawa, domin maganar Allah akwai hikima, maganar Allah akwai ilimi, kamar yadda ya faɗa mana, inna Allah kana aliman hakima. Allah ya kasance masani, Allah mai hikima ne. Wato duk abin da Allah ya tsara akwai ilimi, akwai hikima. Idan ka dubi farkon sura, suratul ahzabi, Allah Maɗaukaki ya tsara wannan magana. Maganar ana yin ta mai tsanani, domin maganganun da suka zo a farkon wannan sura ba ƙananan maganganu ba ne, saboda haka sai aka fara yin su ga annabi Muhammad. Zan ɗauki misali malamai biyu kamar Ibn Taymiyya da kuma Ibn Hajar al-Asqalani, waɗanda suka yi sharhi game da farkon wannan sura. Maganar Ibn Taymiyya ta zo a Majmu'u Fatawa, tana mujallar na 16, shafin 324. Ya ce fa innahu qila wa in qila innahu khitabun lahu, faqad taqarrara anna ma khutiba bihi min amrin wa nahyin fal ummatu mukhataba bihi. Babu shakka duka malamai sun tabbatar maganganun da suka zo a farkon wannan sura, Allah yana kiran annabi Muhammad ne. Babu shakka duka malamai sun yarda farkon suratul ahzabi Allah yana kiran manzonsa ne. Amma ƙa'ida ita ce, duk inda ka ji an kira annabi a cikin Alƙur'ani sai aka masa umarni ko aka marhani, to babu shakka al'ummarsa ta biyo baya. Domin Alƙur'ani ba a saukar da shi ga annabi shi kaɗai ba, Alƙur'ani an saukar da shi ne ga annabi Muhammad da kuma mabiyansa. Don haka duk inda aka kira annabi aka masa umarni ko aka hana shi aikata wani abu, to al'ummarsa ma fa tana biyo baya. Ƙa'ida, ma lam yaqum dalilun littaksisi, sai fa idan an samu dalilin da ya keɓe annabi shi kaɗai. To sai ya zama kenan akwai ƙa'ida, duk sa'ilin da kaga Allah ya kira annabi a cikin Alƙur'ani, idan dai aka masa umarni, wannan umarni ya shafi mabiyinsa, sai dai idan Allah ya keɓe annabi kaɗai. Don haka da Allah maɗaukake ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ya kai annabi ka kiyaye Allah, amrun lahu wa likulli muslimin. Kaga wannan umarni ne ga annabi babu shakka, sannan kuma umarni ne ga kowane musulmi mabiyin manzon Allah. Idan aka ce ma annabi ka ji tsoron Allah, to wanda ke bin annabi shi ma kaga dole ne ya ji tsoron Allah fi jami'i umuri. Don haka da aka ce ittaqillah, ka kiyaye Allah, kaga wannan kalmar ta shafi rayuwarka gaba ɗaya ne. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ka kiyaye Allah. Kaga kenan babu lokaci, wannan kiyaye Allah ya shafi tsawon rayuwar mutum. To sannan yana cewa innal khitaba li rasulillah, zahiri maganar Allah yana yin ta ne ga annabi Muhammad, wal muradu bihi ghayruhu, amma in ka dubi maganar da kyau, Kai ka sani ba annabi ne ake nufi ba, mu ne ake nufi, mu mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne ake nufi da shi. Au gairuhu qad yakunu mumtariyan wa muti'an li ulaika. Ana samun wanda zai bi kafirai, wanda zai yi biyayya ga munafiki, amma babu shakka annabi Muhammad ba zai yi ba. Kai ka sani annabi ba zai biyayya ga kafiri ba, annabi ba zai yi biyayya ga munafiki ba. To sai Allah ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. An daga an sani annabi ba zai yi ba. Ashe kaga mabiyin annabi ne ake ma ishara da shi. Wannan ishara ce ga masu bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa manhiyun an haza, ko da yake hanin ya shafi annabi shi kansa, amma dai babu shakka shi manzon Allah ba zai yi biyayya ga kafiri ba, manzon Allah ba zai yi biyayya ga munafiki ba. To sai aka fara kira annabi saboda me? Wallahu subhanahu qad nahahu amma harramahu min ash-shirki wal qawli alayhi bila ilmin. Babu shakka Allah ya hana annabi ya faɗi magana da ba shi da hujja a kanta. Allah ya hana annabi ya yi shirka, amma Allah ya riga ya tsarkake manzon Allah ba zai yi su ba dama. Amma da ka ga ana kiran annabi, ya kai annabi, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, an san annabi ba zai yi ba. Me dalili? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne, ana koyi da shi. Saboda haka sai maimakon Allah ya ce ya ku musulmai ku yi, sai ya ce ya kai annabi ka yi. Wato wannan wata hikima ce ta Allah, kamar yadda Allah ya ce mana ya tsara alkur'ani da hikima. Hikimar ita ce, idan aka ce ya kai annabi ka yi, to kaga wannan ya nuna kai mabiyin annabi baka da zaɓi. Duk wanda ke bin annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani zaɓi, dole ne ya yi biyayya ga Allah, tunda annabi shi kansa an masa umarni ya yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaulan nahyi wa ta'atu lamastahaqqa zalika. Saboda haka sai annabi ya zama abin koyi. Duk inda aka ce ya annabi kayi, musulmi ake nufi ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa inda aka kira manzon Allah wa in kana rasulullah fal muradu ummatuhu. In ka ji an kira annabi to al'ummarsa ce ake nufi, ba ko da yaushe ba ne, babu shakka. Yanzu in ka dubi ayoyin kai ka sani ba annabi ake nufi da shi ba. Misali, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima wattabi ma yuha ilayka min rabbika. Amma ka dubi inda ayan nan ta karasa, inna Allaha kana bima ta'amaluna. Da fa ana magana ne da annabi Muhammad, amma aya ta biyu sai ta kare da Allah yana ya san me kuke yi. Kaga ashe maganar ba da manzon Allah kaɗai bace. In ka lura kira ake ga annabi shi kaɗai, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha la tuti'il kafirina. Duk wannan umarni ne ga annabi, ittabi' ma yuha ilayka min rabbika. Amma da aka zo ƙarshe fa, inna Allaha kana bima ta'amaluna, maimakon bima ta'amalu. Domin da sai a ce tunda ana kiran annabi ne shi kadai, sai a ce Allah ya san me kake yi. Amma sai Allah ya ce Allah ya san me kuke yi. Ashe kaga kiran ba wai ga annabi ba ne kadai, ya shafe mu gaba ɗayan mu. Allah ka samu iya ɗaukan umarninka. Mutum na biyu shine Ibn Hajar, shi ma maganarsa tana cikin Fathul Bari, ya tabbatar da wannan ƙa'ida, al-khitab wa in kana lin nabiyyi fa huwa mutanawilun li ummatihi. Magana ko da ta zama annabi aka kira, to tana shafan al'ummarsa. Wannan ƙa'ida ce. Idan an kira annabi a cikin Alƙur'ani, to wannan kira da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tana shafar al'ummarsa. Kuma Alhafizul Aini shi ma ya tabbatar da wannan ka'ida a littafin Umdatul Qari, shi ma sharhin Sahih Bukhari, yana Kitabul Ilmi. Ibn Hajar ya bayyana wannan ka'idar. Haka nan Al-Hafiz al-Aini shi ma ya bayyana wannan ka'ida a littafin Umdatul Qari, yana mujallal na 2 shafi na 39. Al-khitab wa in kana lin-nabiyyi fa huwa mutanawilun li ummatihi. Idan an kira annabi a cikin Alkur'ani, wannan kira bai tsaya ga annabi ba, ya shafi al'ummarsa. Amma kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai fa idan an samu dalili wanda ya taƙaita wannan kira ga annabi shi kaɗai. Lakinnahu khitabun yudkhilu an-nasa ma'a an-nabi fihi. Amma galibi idan an kira annabi zaka samu ba shi kadai ba ne. Kuma a gaba zaka ga Allah ya nuna ba da annabi kadai ake magana ba, kamar yadda ya zo a nan: Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima wattabi' ma yuha ilayka min rabbika. Amma sai Allah ya ce inna Allaha kana bima ta'maluna. Kaga ya kafin ya gama magana sai da ya nuna cewar ba annabi kadai ne ake kira ba, hadda mu. To haka kuma in ka dubi wasu wurare a cikin Alkur'ani, Ibnu Hajar ya ce ga misali da Suratul Talaqi a farko, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Kaga an kira annabi, amma sai Allah ya ce idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki mata. A'a, kaga maimakon ya kai annabi sai a ce idan ka saki mata ko? A'a, sai aka ce ya kai annabi idan kun saki mata. Ashe an kira annabin ne kawai saboda jagoranmu ne, amma umarnin ba nashi ba ne, umarnin da mu ake. Shi yasa a gaba sai Allah Maɗaukaki ya kawo lamiri na jam'i, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Duk wannan ya taho da lamirin jam'i. Kaga maganar ba akan annabi ne shi kadai ba. Wal ma'ana man alima falyaqum ala zalika ilmi. Abinda Allah yake mana ishara shine duk wanda ya san umarninsa to yayi ƙoƙari ya tsaida wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan ayoyi da muka karanta akwai abubuwa guda uku da ke ƙarƙashin su. Abu na farko shine tsarin maganar Allah ga Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani. Tsarin maganar Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani. Wannan ya taho ta bayanin malamai da yawa kamar al'imamun Nawawi. Yana da kyau mu sani, khitabullahi ta'ala fi kitabihi ala salasati aujuhin, inda Allah yake magana da Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani ya zo da tsari kashi uku. Babu shakka sanin haka ɗin yana da muhimmanci. Ya zo ta bayanin al'imamun Nawawi, ya zo ta bayanin malamai daban-daban. Shi bayanin sa yana Sharhu Sahihi Muslim, shi ma yana farko, yana juz'i na farko, babul amri bi qitalin nasi, a juz'i na farko shafin 164. Yanda Allah yake magana da Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani yana zuwa kamar tsari uku mafi yawa, amma dai gaba ɗaya tsari huɗu ne, tsari kashi huɗu ne. Na ɗaya, khitabun amun. Sau da yawa Allah Maɗaukaki yakan shigar da annabi cikin musulmai, ya haɗa mu gaba ɗaya ya kira mu, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce wannan ya taho da ayoyi daban-daban. Kamar misali a Suratul Ma'ida aya ta 6, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya ku waɗanda kuka yi imani idan kun tashi za ku yi sallah. Ai kaga ba mu kaɗai ba ne, har da Annabi Muhammad. Idan aka ce ya ku waɗanda suka yi imani idan kun tashi za ku yi sallah, duk inda ka ji Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ka ɗauka mu kaɗai ne, hadda Annabi Muhammad a ciki. Me dalili? Saboda a ƙarshen Suratul Baqara Allah madaukake ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana. Ashe kaga duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, waye na farko? Shine Annabi Muhammad. Duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka tabbata ba mu kadai ba ne, hadda manzon Allah. Da shi ma aka fara, amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna Kullun amana. Saboda haka idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan za ku yi sallah ku wanke fuskokinku. Wannan umarni da Allah yake yi ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu mabiyansa. Kamar misali a Suratul Baqara aya 183, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku waɗanda suka yi imani an wajabta muku azumi. Sai ka ɗauka mu ne kaɗai banda Annabi Muhammad. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, mutumin farko a ciki shine manzon Allah. Saboda haka duk inda ka ji Allah ya kira masu imani, to hadda Annabi Muhammad a ciki. Wannan tsari na farko kenan. Tsari na biyu, khitabun khasun lin nabi. Akwai inda Allah ya yi magana da annabi shi kadai a cikin Alkur'ani, babu shakka. Akwai wuraren da Allah ya yi magana, amma wannan maganar ya yi ta ne da annabi shi kadai. La yushrikuhu fihi gairuhu, babu wani wanda yake tarayya da annabi cikin irin wannan umarni. Misalinsa shine Suratul Isra'i aya ta 79, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. In dare yayi ka dage da karatun Alqur'ani ta nafila. Shi yasa aka ce ka yi karatun Alqur'ani a cikin sallah ya fi ka yi karatun Alqur'ani kana zaune kawai. Tilawa a sallah ta fi falala, saboda wannan umarni ne Allah ya ma Annabi Muhammad. Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Kaga wannan kai tsaye annabi ake magana da shi. Saboda haka yasa shi annabi nafilar dare a gurinsa dole ne, saboda ya samu umarnin Allah. Wannan umarni da Allah Maɗaukaki ya yi musamman umarni ne da ya taƙaita ga Annabi Muhammad shi kaɗai. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Idan dare yayi ka tashi ka bayan kayi barci. Abinda malamai suke cewa duk inda ka ji an ce at-tahajjud, sai da aka yi barci kafin aka tashi. Qum ba'da naumika shine ma'anan at-tahajjud, bayan kayi barci ka tashi. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam qiyamul lailinsa yakan fara yin bacci kafin nan in ya farka sai yayi, saboda ya dace da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiya a littafin Majmu'u Fatawa, wannan yana mujallar na 4 shafin 374, ya ce hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ɗimbin yawa waɗanda suka tabbatar da kyautar da Allah zai ma annabi saboda me? Saboda nafilar da yake a cikin dare. Shi yasa ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Akwai muƙami wanda Allah zai tada annabi da shi a kiyama. Wannan muƙami shine muƙamin ceto. Al-maqamul Mahmud huwa shafa'a. Hadisai da aka samu suna da ɗimbin yawa, bittifaqil a'imma min jami'i man yantahidu al-islam wa yadda'ihi. Ibn Taymiya ya ce duk musulmai, duk malamai da aka yi kuma duk ɗariƙu sun tabbatar da annabi zai samu ceto a ranar tashin kiyama. Annabi yana da wannan dama saboda abu ne wanda ya taho a cikin Alƙur'ani a bayyane ƙarara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu damar ceto a ranar tashin kiyama. Saboda wannan ceton shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce idan dare yayi ka tashi ka kama nafila. Wannan umarnin yin nafilan ya taƙaita ga manzon Allah, amma kai ma in ka tashi kai nafila za ka samu lada, sai dai kuma kai naka ba farilla ba ne, a matsayin nafila kake, a matsayin sunna ce, akwai lada akwai falala. Amma dai waye tsayuwar dare ta zama dole gare shi? Shine Annabi Muhammad. Saboda wannan aya ƙarara Allah ya tabbatar da cewa yana umarni ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan in ka dawo Suratul Ahzabi da muke karantawa, a cikinta za mu iso aya ta 50 insha Allah.
Inda Allah Maɗaukaki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Kaga nan Allah yana magana ne da Annabi Muhammad. Wannan hukunci ne gare shi shi kadai. Shi yasa a cikin wannan ayar a kusan ta Allah Maɗaukaki ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi, inda mace za ta zo ta ce na yi kyautar kaina gare ka ya Rasulallah, ba a bukatan sadaki, ba a bukatan ɗaura aure, ba a bukatan shaidu. Mace ta ce ma Annabi Muhammad na yi maka kyautar kaina, sai manzon Allah ya ce shiga gida, shikenan aure ya kullu. Banda manzon Allah babu wanda yake da wannan iko. Saboda me? Sai Allah ya ce in arada nabiyyu an yastankihaha. Wannan sharadi na farko, idan annabi ya ga yana so. Kuma hikimar Allah, annabi bai taba karɓan kyautar mata ba. Matan sun zo suna kyautar da kawunansu, amma babu wacce annabi ya karɓa. Wannan shine abin da ya inganta. To sai Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina, wannan kai kadai ne banda su. To kaga Allah ya kwabe mu, kaga banda mu kenan. Saboda haka wata mata ba za ta zo ta ce na yi kyautan kai na gare ka malam, a'a, babu kyauta. Dole ne malami a samu sadaki, a samu shaidu da kuma yarda. To wannan shine, kaga Allah ya tabbatar da hukuncin ya taƙaita ga manzon Allah. Shi yasa aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Sai na uku, khitabun muwajahatun lin nabi huwa wa jami'u ummatihi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, Allah ya yi magana, kaga a can idan Allah ya kira masu imani gaba ɗaya, annabi ya shigo. To sannan a nan idan Allah ya kira annabi, masu imani kuma sun shigo. Shi ne misalin da ya zo a farkon suratul ahzabi. Ko dai Allah ya kira masu imani, kaga annabi ya shiga, ko kuma Allah ya kira annabi ɗin. Idan Allah ya kira annabi, to mu kuma mun shigo baya. Misali a suratul Isra'i aya ta 78, Allah Maɗaukaki ya ce ma annabi aqimis salata. Wannan magana ce da annabi Muhammad, ka tsai da sallah, liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wannan magana kaga ana yin ta ne da annabi Muhammad, amma babu shakka ya game al'ummarsa. Kamar misali a suratul Nahli aya ta 98, fa idza qara'ata alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta alqur'ani ka nemi tsaron Allah. Kaga ba annabi ne kadai ba, har da mu idan za mu karanta alqur'ani sai mu nemi tsaron Allah. A suratul Nisa'i aya ta 102, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, inda ake magana akan sallar yaki. Kaga wannan ya shafi annabi, ya shafe mu. Wa nahwu zalika min khitabil muwajaha, fa kullu zalika ghairu mukhtassin bi rasulillah. Duk sa'ilin da aka kira annabi, to in ba Allah ya keɓe annabi ba ne, in dai ka ji an kira annabi to mun shiga, da mu ake magana. Shine misalin farkon suratul ahzabi. Me hikimar haka? Babu shakka akwai hikima. Wannan shi yasa alqur'ani ya zama littafi na daban. Wani ɗan adam ba zai iya tsara littafi kamar shi ba, saboda Allah ya tsara shi da ilimi, Allah ya tsara shi da hikima. Ka ɗauki misali alfa'ida fi muwajahatin nabi bil khitab. Me yasa alqur'ani Allah ba zai kiran mu ba? Tunda shi annabi ya riga ya samu tsira ai. Allah ya riga ya tabbatar annabi ya samu gafara, annabi dan aljanna ne, annabi ba shi da wata matsala, babu wata matsala, sai dai ma mu yi fatan mu samu cetonsu a ranar kiyama. Amma me yasa sai Allah ya ringa kiran annabi maimakon mu? Misali a farkon suratul Ahzabi ɗin nan, me hikimar a ce ya kai annabi ka ji tsoron Allah? An riga an san manzon Allah mai tsoron Allah ne. Akwai hikima a ciki, babu shakka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan kalmar a farkon suran.
Yana cewa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, yana cewa inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani, Allah ya kasance mai hikima. Babu shakka akwai hikima. Hikimar ita ce innahu huwa da'i ila Allah ta'ala. Inda a ce Alqur'ani Allah ya tsara shi yana kiran mu kadai banda annabi, to da manzon Allah bai zama abin koyi gare mu ba. Sai zama littafi ne da za mu ɗauka na doka kawai kai tsaye daga Alƙur'ani, babu ruwanmu da kwaikwayon manzon Allah. Wato saboda Allah ya ƙarfafa sunnar Annabi Muhammad, shi yasa idan Allah zai kira musulmai a cikin Alƙur'ani sai ya kira Annabi Muhammad, saboda mu sani ba yanda za a yi mu tsira sai mun yi koyi da manzon Allah. Wannan bayanin al-Imam Nawawi ne, ya ce إنما الفائدة في مواجهة النبي بالخطاب إنما هو الداعي إلى الله تعالى والمبين عنه معنى ما أراد. Wa yake kiran mu zuwa ga Allah? Shine Annabi Muhammad. Wa yake bayyana mana manufofin Allah? Shine Annabi Muhammad. Faqaddama ismahu fil khitabi, saboda ka sau da yawa sai Allah ya ce ya kai Muhammad, saboda mu riƙa ganewa ba yadda za a yi mu isa ga Allah sai mun bi ta hanyar manzon Allah. Inda ana kiran mu kai tsaye da mun yi watsi da sunnar annabi, za ka ɗauka kenan in dai ka riƙe Alƙur'ani za ka isa ga aljanna, to ba zai yiwu ba, dole sai ka bi tafarkin manzon Allah. Saboda haka in ka dubi kamar misali farkon Suratun Talaqi da muka faɗa, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ya ce idza tallaqtumun nisa, ya kai annabi idan za ku sake mata. Faftataha al-khitaba bin nubuwwati bismihi khususa, farkon ayan Allah ya kira annabi kadai. Thumma khatabahu wa sa'ir ummatihi, sai kuma Allah ya kira annabin da sauran al'umma bil hukmi umuman, hukuncin sai ya game mu gaba ɗayan mu. To wannan shine salo na uku na yanda Allah yake kiran Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran manzon Allah alhali yana nufin da shi annabi da mu, saboda haka sai a fara kiransa. Wannan shine ya zo a farkon Suratul Ahzabi. To sai na huɗu, wannan na hudun bai cika aukuwa ba, amma babu shakka yana faruwa. Sau da yawa Allah yakan kira, akan samu kai Allah ya kira annabi, akan samu lokuta da Allah zai kira annabi, amma gaba ɗaya ba annabi ne ake nufi ba, mu ne. Yanzu kaga kamar farkon Suratul Ahzabi, babu shakka Allah yana nufin annabi ɗin da mu. A farkon Suratul Ahzabi Allah yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mu. Saboda haka da Allah ya ce ittaqillaha, ba a nan kaɗai ba ne Allah ya ce ma annabi ittaqillaha. Ai wurare da yawa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha, ka kiyaye Allah. Don haka ba kalmar ittaqillaha a nan bai taƙaita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya shafe mu har mu kanmu. Amma akwai inda Allah zai kira annabi kuma gaba ɗaya ba annabi ake nufi ba, mu ne. Kamar misali ina kenan? Kamar misali Suratu Yunusa aya ta 60 da aya ta 94. Allah ya ce ma annabi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, ya kai Muhammad, ina idan kana shakkan abin da muka saukar maka ne, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin zuwanka, laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya ce ta zo ma daga wajen Allah mahaliccinka, fala takunanna minal mumtarin, kar ka yadda ka zama cikin masu kokwanto. Wallahi maganar gaba ɗaya ba da annabi ake nufi ba. Don me yasa aka ce ba annabi ake nufi ba? Saboda annabawa ba sa shakka. Babu yadda za a yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu shakka. Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, idan ka kasance kana shakka game da abin da muka saukar gare ka. Al-Imamun Nawawi ya ce Wala yajuzu an yakuna qad shakka qattu fi shay'in. Bai kamata a ce Annabi Muhammad ya taɓa yin shakka game da wani abu mimma unzila ilaihi, wanda Allah ya saukar da shi gare shi ba. Babu shakka annabawa ba sa kokwanto, ba a samun shakka a zukatan annabawa game da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. To da wa ake nufi? Mu mabiyansa, mu ne ake samun shakka a zukatanmu, ba Annabi Muhammad ba. Kuma kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ba shi kadai ba ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Ahkamu Ahli Zimma, a juz'i na farko shafin 104, ya yi sharhi game da wannan aya, ya ce ƙala kasirun minal mufassirina hadha al-khitab lin-nabiyyi wal muradu gairuhu. Babu shakka kai tsaye Allah ya kira annabi ne. Fa in kunta fi shakkin, idan kana shakka, to sai Allah ya ce ka tambayi waɗanda aka ba su littafi kafin zuwanka. Annabi Muhammad bai taɓa shakka ba. Mafi yawan malaman tafsiri suna cewa ba annabi ake nufi ba, wal muradu ghayruhu, li'anna al-Qur'an nazala alaihi bi lugati al-arab. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda shi al-Qur'ani Allah ya saukar da shi ne a harshen Larabawa. Al-Qur'ani ya zo da harshen Larabci ne, Larabci kuma yana da tsarinsa. Kai in ka karanta Alƙur'ani a nan za ka ce ai annabi ake nufi, amma a tsarin Larabci ma gaba ɗaya ba a manzon Allah ake nufi ba, ba manzon Allah ake nufi ba. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa hum qad yukhatibuna ar-rajula bi shay'i, bisa al'ada ta Larabawa sukan yi magana da kai kai tsaye, wa yuriduna gairahu, alhali ba kai suke nufi ba. Da suna magana da kai kai tsaye, alhali wani suke nufi. Larabawa suna da wannan tsarin magana ɗin. Saboda haka Balarabe zai iya magana da kai, yana kiranka, ya yi magana da kai lamirinka, amma kuma da asali manufarsa ba kai ba ne. Kama ya ƙulu mutamassiluhum, yana cewa iyaki a'ni wasma'i ya jaratu. Ya ba da wannan misali, ya ba da misalai da yawa a littafin Ahkamu Ahli Zimma, wanda yake nuna cewa a Larabci mutum yakan kira ka yana magana da kai, alhali ba da kai yake nufi ba, wani wanda yake bayan ka yake nufi sai. To shine sai ya ce inda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce inda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirina, kar kai biyayya ga kafirai, wal munafiqina, kar kai biyayya ga munafikai. Ya za a yi annabi ya bi munafiki? Ya za a yi manzon Allah ya bi kafiri? Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wal muradu atba'uhu bi hadha al-khitab, ba da annabi Allah yake nufi ba. Saboda ka farkon Suratul Ahzabi da kake gani, maganar ba da annabi ake yi ba, ana yin ta ne da mu mabiyansa, ana yin magana ne da mu mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da misali yana cewa qala Abu Ishaq inna Allah ta'ala yukhatibu nabiyya, Allah yana magana da annabi, wal khitabu shamilun lil khalqi, maganar ta shafi sauran mutane gaba ɗaya. Wal ma'ana, abin da Allah yake cewa wa in kuntum fi shakkin, idan ku musulmai kuna shakkan wani abu wanda Allah ya saukar da shi ga annabi Muhammad, ku tambayi waɗanda aka ba su littafi kafin zuwan manzon Allah. Kaga kenan ba da annabi ake magana ba, tsarin Alƙur'ani shi ya nuna haka, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba da misali akai, ya kawo bayanin Ibn Qutayba ad-Dinawari, ya ce kana nasu fi asrin nabi asnafan. Ibn Qutayba ya ce a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam mutane kashi kashi ne, mutane iri iri ne. Akwai minhum kafirun bihi mukazzibun, akwai wanda kai tsaye ya kafirce mu Alqur'ani, saboda haka idan an karanta Alqur'ani yana kareta shi. Wa akharu mu'minun bihi musaddiqun, sannan akwai wanda ya yi imani da Alƙur'ani, kuma idan an karanta Alƙur'ani yana gaskanta shi. Ibn Qutayba ya ce wa akharu shakun fil amri, akwai wani yana shakkan al'amarin, yana shakka game da al'amarin Alƙur'ani, la yadri kaifa huwa, bai da yaƙini game da gaskiyan Alƙur'ani. Saboda haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun wanda bai yadda da Alƙur'anin ba gaba ɗaya, ana samun wanda ya gaskanta Alƙur'ani baya shakka, ana samun wanda yake shakkan Alƙur'ani. Kaga kenan suna nan mutane daban-daban. Sai Ibnu Qutayba ya ce fa huwa yuqaddimu rajulan wa yu'akhiru rajulan, fa khataba Allah ta'ala hadha sanaf min an-nasi. Da Allah ya tashi yin magana, shine yake magana game da mutanen da suke shakkan Alƙur'ani, ba shi kansa manzon Allah ba. Allah yana magana akan waɗanda suke shakkan Alƙur'ani, wato hadha sinfa minan nasi, wa qala fa in kunta ayyuhal insan, shine Allah ya ce ya kai ɗan adam, idan ka kasance fi shakkin, kana shakka, mimma anzalna ilaika minal huda ala lisani Muhammadin, kana shakkan shiriyar da muka saukar da ita akan harshen Annabi Muhammad, kai kana shakka, fasal, to ka je ka tambayi Banu Isra'ila, shin Annabi Muhammad ne annabin farko ko Allah ya saukar da littafai kafin zuwan manzon Allah? To kaga kenan ba wai annabi ne Allah yake magana da shi a nan wato a wannan ayar ba, aya ta 94 ta suratu Yunusa. Saboda haka yanda Allah yake magana da annabi a cikin Alkur'ani yana da salo kashi huɗu kamar yadda muka bayyana. Amma magana cewa annabi yayi shakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba samun shakka ba. Duk malamai sun tabbatar da haka. Zaka gani a sharhin da Ibn Taymiyyah yayi ma wannan ayar, Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafin 209, annabiyyu lam yashukka wa lam yas'al. Annabi bai taba shakka ba, kuma annabi bai taba tambayan wani Ahlul kitabi ba. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ahkamu Ahli Zimma, aya mujallal na farko, shafi na 99, yana magana game da aya ta 94 ta suratu Yunusa. Sai ya ba da misali da wata ayar da take suratu Zukhruf, aya ta 81, inda Allah ya ce, Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka ce musu idan Allah yana da ɗa, to ni ne na farkon masu bauta. Idan wato sharaɗi ne, tunda babu sharaɗin annabi bai zai bauta ma wannan abin ba. Wato ya zama sharaɗi ne Allah ya tabbatar, kuma sharaɗin tunda bai cika ba, to kaga kenan abin da aka yi sharaɗi a kansa shi ma bai tabbata ba. Ya ba da misali da wasu ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke nuna Allah yakan yi misali haka, ya kawo sharaɗi alhali sharaɗin ba zai tabbata ba. To babu shakka malamai sun tabbatar da maganar da Allah yake da Annabi Muhammad ba salo ɗaya ba ne, yana da matakai guda uku. Kamar yadda muka ce, wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar, ya zo ta bayanin Alhafizul Aini, Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Imam an-Nawawi, haka nan Muhammad bin Salih al-Usaimin, Ibn al-Usaimin, akwai tafsirinsa Juz'u Amma, shafi na 160, ya yi bayanin yanda Allah yake magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani. Za ka samu matakai kamar guda uku ne wanda suka fi shahara, amma asali matakai guda huɗu ne. Wannan haka yake. Amma akwai inda Allah in yayi magana da annabi, kai ka san magana da Annabi Muhammad ake. Alam nashrah laka sadraka, ashe ba mu buɗa maka kirjinka ba. Wannan kai ka sani da manzon Allah ake, ba a magana da kowa. Haka nan kuma misali a suratu Nisa aya ta 79, wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aike ka dan sako ga mutane. Kaga wannan maganar kai tsaye da Annabi Muhammad ake. To amma akwai maganar da in Allah ya yi ta da ji ka sani ba annabi kaɗai ake maganar da shi ba, har da mabiyansa. Shi yasa muka ba da misali da aya ta farko ta suratul Talaqi, ya ayyuhan nabiyyu Iza tallaqtumun nisaa. Kaga da ji ka san ba annabi shi kadai ba ne, an dai fara kiran annabi sai aka biyo baya da mabiyansa. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Allah bai ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqta, iza tallaqta in ka sake, sai aka ce idza tallaqtumun nisaa. Kaga ya shafi mabiyansa. To wannan shine bayani na farko da yake game da waɗannan ayoyi da muka karanta. Bayani na farko, umarnin da ya zo a farkon wannan sura umarni ne da ya shafi annabi Muhammad kuma ya shafe mu, ba annabi ne kadai ba. Kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, shi kuma ya ce duk bayanin Allah da ya zo a farkon suratul Ahzabi ya shafi mabiyan manzon Allah ne. To babu shakka in ka dubi abubuwan da suka zo a waɗannan ayoyin, abu na farko at-taqwa. At-taqwa shine tsoron Allah, a kiyaye Allah, a kiyaye Allah. Kaga wannan ya taho ta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi daban-daban. Misalin su a suratul Nisa'i, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ashe tsoron Allah ko kiyaye Allah bai tsaya ga annabi Muhammad ba, ya shafe mu, saboda wasiya ce ta Allah ga dukkan duniya. Duk wani annabin da Allah ya turo sai ya yi wasiya gare shi. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Don haka idan aka ce a ji tsoron Allah, idan Allah ya ce ya kai annabi ka ji tsoron Allah, ana ba shakka ya shafi mabiyansa. Na biyu shine at-ta'a. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka yi biyayya ga kafirai. To ai ba a nan kaɗai Allah ya hana annabi biyayya ga mutumin banza ba. Misali a suratul Kahfi aya ta 28, Allah ya ce ma annabi wala tuti man aghfalna qalbahu, kada ka yi biyayya ga mutumin da zuciyarsa ta rafkana an zikirillah. Shi yasa ya ce an zikirina wata ba hawahu. Nan kuma Allah ke cewa wala tuti'il mukazzibin, kaga nan ma umarni ne ga manzon Allah, kar ka yi biyayya ga masu ƙaryata wa'azi. Waddu law tudhinu fayudhinun, sai ya ce wala tuti' kulla hallafin mahin. Ashe an yi umarni ga annabi ba a nan kadai ba, Allah ya yi umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya yi biyayya ga waɗanda suka saba ma dokokin Allah. To idan ka dawo mu ma Allah ya mana wannan umarni, kamar misali a suratu Shu'ara, wala tuti'u amral musrifin, wala tuti'u, kaga ya shafe mu. Saboda haka idan aka ce ma annabi ittaqillaha, in ka dubi alqur'ani zaka ga ba nan kadai ba ne, akwai wuraren da Allah ya ce ma annabi ya kiyaye Allah, akwai inda Allah ya ce mana mu ma mu kiyaye Allah. Idan aka ce ma annabi kar kai biyayya ga kafirai da munafikai, to ai ba shi kadai ba ne, mu ma Allah ya hana mu. Wala tuti'u amran musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Kada ku yi biyayya ga umarnin masu barna, su ne waɗanda wato suke barna a doron ƙasa ba su gyara. Kuma ga hadisai da aka samu daga manzon Allah inda annabi ke cewa la ta'ata liman asallaha, babu biyayya ga wanda ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ka dawo ta wajen bin umarnin Allah fa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wuraren da Allah ya masa wannan umarni, kamar misali a suratul An'ami aya ta 106, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Kaga na aka ce ittabi' umarni ne ga manzon Allah. In ka dawo suratul A'raf a farkon sura, mu kuma sai Allah ya ce mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ashe biyayyar ga umarnin Allah bai tsaya ga manzon Allah ba, ya shafe mu. Saboda haka duk inda kaga Allah ya ce annabi kayi kaza, zaka ga mu ma an ce mu yi kaza. A ƙarshe Allah ya ce Annabi, ka dogara ga Allah. Wannan ya taho a suratul Nisa'i, nan ma Allah madaukake ya ce ma annabi, aya ta 81, wa fa'arib anhum wa tawakkal ala Allah. Fa'arib anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Kaga ba a wuri guda ba ne Allah ya ce ma annabi ka dogara ga Allah. In ka dawo suratul Anfali, aya ta 61, Allah madaukake ya ce wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Nan ma kalmar tawakkal ala Allah umarni ne ga annabi Muhammad. Idan ka dawo a suratul Isra'i, Allah ya yi magana game da mabiyan Annabi Musa, wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il alla tattakhizu min duni wakila. Ashe kaga tawakkali ga Allah bai tsaya ga annabawa ba, hadda mabiyan annabawa. Shi yasa a suratul Ma'ida aya ta 23 Allah madaukake cewa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sharaɗin imani ne ma mutum ya tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abu na biyu. Don haka in ka dubi duk umarnin da Allah ya ma annabi Muhammad a farkon wannan sura ta Al-Ahzab, da ka samu umarnin ya shafi mabiyansa. Sai bayani na ƙarshe, wanda shine bayani na uku. Me yasa aka samu wannan muqaddima, wannan gabatarwar da ta zo a farkon suratul Ahzabi? Dalili, saboda faɗa da al'ada mara kyau. Allah zai yi faɗa da al'ada mara kyau, shi yasa ya fara suratul Ahzabi da waɗannan maganganu, saboda faɗa da mummunar al'ada. Faɗa da al'ada abu ne mai wahalan gaske, yana da wahalan gaske. Shi yasa sai Allah ya fara da gidan manzon Allah, da gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafin nan a kai ga mabiyansa. Saboda haka yasa za mu je aya ta 4. Me Allah Maɗaukaki ya ce? Ma ja'ala Allahu
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Wato gabatarwa da ya zo a farkon suratul Ahzabi, dalilinsa shine faɗa da munanan al'adu, mummunar al'ada ta halayen musulmai. Faɗa da wannan al'adan shi yasa Allah ya fara gabatarwa. In ka dubi yanda tsarin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ya taho, Allah ya ce ma annabi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Aka kawo kalmar at-ta'a, kada ka yi biyayya ga kafirai da munafikai. Sannan aka zo abu na uku, ka bi umarnin Allah kadai. Sai abu na huɗu, ka dogara ga Allah shi kadai. To duk mutumin da zai faɗa da al'ada, wallahi sai ya riko da abubuwa guda huɗu ɗin nan. Duk mutumin da zai yi faɗa da al'ada sai ya yi riko da abubuwa guda huɗu ɗin nan. Matuƙar babu tsoron Allah, ba za ka iya faɗa da al'ada ba, sai da tsoron Allah. Na biyu, dole sai ka yi watsi da bin munafikai da kuma kafirai. Don mutumin da yake tsoron ya saba ma kafirai da munafikai ba zai iya faɗa da al'ada ba. Don haka dole sai ka saba ma kafirai da munafikai. Wannan shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kada ka yarda ka yi biyayya ga kafirai da kuma munafikai. Sannan Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Wanda zai faɗa da al'ada sai ya bar al'ada ya koma bin umarnin Allah, ya koma bin ayar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To sannan na ƙarshe fa, ba zai tabbata ba sai ka dogara ga Allah, saboda za ka ga adawa.
mai tsanani. Duk mutumin da zai faɗa da al'ada zai taras da adawa mai tsanani, to sai ya koma tawakkalinsa ga Allah kadai. Idan ya dogara ga Allah, to zai yi nasara ga wannan faɗa da yake da al'ada. Wannan yasa Allah Maɗaukaki ya kawo muƙaddima. Da ya kawo muƙaddiman sai ya ce ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Babu wani mutum da muka saka masa zukata biyu a zuciyarsa, a jikinsa. Babu wanda Allah ya bashi zuciya biyu a cikin jiki ɗaya. Kaga kenan kowane mutum zuciyarsa ɗaya ne. Tunda kowane mutum zuciyarsa ɗaya ne, to haka Allah ya tsara halittu da ɗan adam. Za ka samu abubuwan da Allah ya yi wa mutane akan wannan tsari yake. Wannan tafsirin yana littafin al'imamu Sa'adi, wato tafsirin al'imamu Sa'adi, inda yake fassara wannan aya, yana cewa wannan kamar ƙa'ida ce, yu'atibu ta'ala ibadahu an takallumi ma la haqiqata lahu min al-aqwali. Duk wani abin da ba shi da haƙiƙa, babu gaskiya a kai, to ai watsi da shi, ko da magana ce. Walam yaj'alhu Allah ta'ala kama qalu, fa inna dhalika alqawla minkum kazbun wa zur. Abin da ya zama bayi da asali da gaskiya, riko da shi to kamar riko ne da ƙarya. Shi sa sai Allah ya ba da misali da ɗan adam, zuciya ɗaya Allah ya bashi, zuciya ɗaya Allah ya bashi. Ya tarattab alaihi munkaratu min shari'i, wa hadhihi qa'idatun amma fi takallumi fi kulli shay'in. Kamar ka'ida ce, wato wannan kamar ka'ida ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya komi yana da haƙiƙa, ka yi riko da haƙiƙa, ka bar abin da ya shafi wanda ya zamanto shakka ake ko kuma akwai waswasi da rashin gaskiya. Wal ikhbar bi wuqu'i wujudin, yana cewa ma lam yaj'alhu Allah ta'ala, walakin khassa hadhihi al ashya al madhkura. Ba wai iyakan al'adu ba kenan, amma Allah sai ya ambaci al'adu guda biyu a wannan aya. Waɗannan al'adu sun yi tsanani ga Larabawa a zamanin jahiliya. An samu wannan al'adar hatta a gidan manzon Allah. Waɗannan al'adu suna da tsanani. To da Allah ya tashi rusa al'adan, shine sai ya kira Annabi Muhammad, saboda hatta gidansa akwai wannan al'ada. Allah Maɗaukaki ya ɓata al'adan attabanni. Al'ada ta attabanni ta yi tsanani a zamanin jahiliya. Sannan Larabawa suna da al'ada ta zihari, wani nau'i na sakin mata ne. Shine Allah ya haramta waɗannan al'adu a wannan aya. Al'imamu Sa'adi ya ce ba su kaɗai ba ne, inda ma khassa hazihi al-ashya al-mazkura, ya ƙirga waɗannan a matsayin misali ne kawai. Saboda me? Saboda suna yawan aukuwa, wa shiddatil hajati ila bayaniha, su ne ake da tsananin buƙatar a yi bayani game da su, amma ba su kaɗai ba ne. Al'adun Larabawan suna da yawa. To sai Allah ya bayyana al'adun da suka fi tsanani ga Larabawa. Ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna, matan da kuke zihari gare su, ummahatikum, akan cewa sun zama kamar uwayenku, to ba uwayenku ba ne. Mutum zai ce matarsa, zai ce bayan matarsa kamar mahaifiyarsa ne. Idan ya faɗi wannan, to ya haramta wannan matar gare shi kenan, saboda haka ba zai jima'i da ita ba, ya ɗauke ta tamfar mahaifiyarsa. Sai Allah ya ce to ai kamar yadda zuciya ɗaya take ga ɗan adam, haka kuma uwa ɗaya ce ga ɗan adam. Ya za a yi ka samar ma kanka uwaye biyu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Maganar da ka faɗa ƙarya ce, ƙarya ce kai, sannan kuma zalunci. Shi yasa al-Usaimin nake cewa inna zalika alqawla minkum kazibun wa zurun. Mutum ya ce ai matarsa ko dai bayanta ya zama kamar bayan mahaifiyarsa, ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa, wannan ƙarya ce, dan ba za ta taɓa zama mahaifiyarsa ba. To sai ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, yaran da kuke ƙorafin kun yi riƙon su Saboda suna da wannan al'ada mai kyau a zamanin jahiliya. Al'ada ta attabanni tana da kyau. Mutum zai ɗauki yaro ya riƙe shi, yaron ya girma a hannunsa, sai a riƙa danganta wannan yaro ga mutumin, ba za a danganta shi ga ubansa na asali ba. To sai Allah ya ce ba laifi ba ne don ka riƙe ɗan wani, amma bai zama ɗanka ba, bai zama ɗanka ba. Shi ne Allah ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan magana ce da kuke yi da bakunanku. Wallahu yaqulul haqqa, Allah shi yake faɗan gaskiya, wa huwa yahdi sabil, Allah shi yake shiryar da tafarki. Wannan shimfiɗa ce kawai Allah Maɗaukaki yake yi saboda zai yi magana a kai a cikin Alƙur'ani, musamman a cikin wannan sura nan gaba zai kawo cikakkiyar magana akan attabanni. Amma a farkon suran Allah yana haramta wannan attabanni ɗin, yana haramta shi ga musulmai gaba ɗaya. Me Allah ya ce a gaba?
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah maɗaukaki ya ce ud'uhum li'aba'ihim, ku kira yara da sunayen iyayensu. Wannan shi yake nuna haramcin ka haɗa sunanka da sunan wani in dai ba mahaifinka ba ne. Don Allah da kansa ya faɗi wannan, ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallah. Ku kira yara ku haɗa su da sunayen iyayensu, wannan shi yafi adalci a wajen Allah. Babu kyau ka danganta wani yaro da wani wanda ba shi ne mahaifinsa ba. Wannan ya tabbata haramun a Alƙur'ani kuma haramun a hadisin manzon Allah. Yana da hadisai waɗanda suka zo da tsawatarwa a kai. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku ta addini. Misali aka samu yaron tsintuwa, akan jefar da yaro. Idan aka jefar da yaro sai aka samu wannan yaro, sai ka ɗauka sai ka riƙe shi a gidanka, akwai lada. Akwai malaman da suke cewa ladansa ma ya fi riƙon ladan, ya fi riƙon maraya. Ka ɗauki yaron tsintuwa ka riƙe a gidanka, amma baka da ikon ya riƙa amfani da sunanka, baka da wannan iko. Ya za a yi? Allah ya ce ka kira shi da sunan baban shi. To tun da ɗan tsintuwa ne fa, kaga ba a san baban shi ba ai ko? To sai Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayen nasu ba, fa ikhwanukum fi dini, to dai yan uwanku ne ta addini. Kaga har yanzu ba a baka damar ka danganta sunanka da nashi ba. Ya za a yi kenan? Shine malamai suka ce to idan aka ce dan uwa na addini, dan uwa na addini, misali an samu yaron tsintuwa ba a gane mahaifinsa ba, yaro zai girma a hannunka, sai a riƙa kiransa, idan Muhammadu ne sai a ce bin Abdullahi. Baban yaron waye? Ba a san baban yaron ba, amma ai dan uwa ne, musulmi ne ko? Fa ikhwanukum fid dini, ya sa mai sunan musulmai. Saboda haka babansa sai a ce Abdullahi. Ai duk inda mutum yake bawan Allah ne, saboda haka ba ƙarya aka yi ba. To da wannan sunan yaron zai ringa amfani. Idan Muhammadu ka samar, idan Ahmad ne a ce bin Abdullahi, amma ba za a danganta yaron da kai ba. Wannan Allah ya haramta shi. Wannan a fili yake. Ud'uhum li'abaihim, ana magana ne akan yaran riko. Allah da kansa yake faɗa, ya ce ku kira su ta haɗa sunayensu da iyayensu. Yin haka huwa aqsatu indallah, shi yafi adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fi din, to yan uwanku ne ta addini. Inda ka haɗu da wani musulmi baka san sunansa ba, babu shakka ɗan uwa ne. Ya ce ya kai ɗan uwana, babu shakka ɗan uwanka ne, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da wannan saboda ɗan yan uwantakan musulunci.
Wa mawalikum, sannan kuma majibantanku ne. Wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi saboda kun yi kuskure. Wato idan aka samu kun yi kuskure cikin wani al'amari, babu wani laifi da Allah yake kama ku da shi. Laisa alaikum junahun, babu wani laifi akan ku fima akhta'tum bihi, game da abin da kuka yi kuskure a cikinsa. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai abin da zukatanku suka yi nufin aikatawa da gangan. Kaga idan an samu kuskure Allah ya ce babu laifi, amma abin da zuciyarka ta yi shi da gangan, to babu shakka akwai laifi. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Akwai gafaran Allah ga wanda ya nema. Allah ka gafarta mana. Wannan ayar ita ke nuna cewar Allah ba zai kama musulmi ta dalilin abin da ya aikata shi akan kuskure ba. Wannan ayar rahama ce gare mu. Laisa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi gare ku abin da kuka yi kuskure a cikinsa. Kaga Allah ya tabbatar ba zai kama mu da laifin kuskure ba. Duk wani abin da aka ce kuskure ne mutum ya aikata, ba shi da wani zunubi a wurin Allah. To sai Allah ya ce walakin ma ta'ammadat qulubukum. Kaga kenan yana nufin walakin alaikum junahun fi ma ta'ammadat qulubukum, akwai laifi a kanku idan dai aka samu zukatanku sun kudurta aikata abu da gangan. To ganganci shine wanda ya samu yake samun zunubi, amma kuskure fa ba a samun zunubi a kansa. Wannan ayar ta tabbatar da wannan, saboda haka ko da babu hadisin manzon Allah, Alƙur'ani ya tabbatar mana ba za a kama musulmi da abin da ya aikata akan kuskure ba. Amma abin da mutum ya aikata akan ganganci shine wanda za a kama shi da laifi a kansa. In ka dawo ta hadisin manzon Allah, an samu hadisai daga sahabbai da dama, kamar Abdullah bin Abbas, kamar Abu Zar al-Ghifari, kamar Abdullah bin Umar, kamar Sauban, kamar Abu Bakra da Ummu Darda'i da Uqbatu bin Amirin. Waɗannan sahabbai ne. Ko da dai hadisin gaba ɗaya an aje shi a daraja ta Alhassanu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha tajawaza li an ummati, Allah ya yafe min, Allah ya yafe ma al'umma ta a dalili na al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai, da kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta musulmi ya aikata, Allah ya gafarta mishi. Wannan hadisi kenan da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma aya ta Alqur'ani ta tabbatar da wannan. Saboda haka ko da hadisi bai inganta daga manzon Allah ba, Alqur'ani ya tabbatar Allah yana gafarta wa mutum abin da ya aikata shi akan kuskure. To sai Allah maɗaukaki ya ce mana me?
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah maɗaukaki ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine mafi cancantar ya zama abin misali ga muminai. Annabi ya kamata ya zama babban abin so ga muminai min anfusihim, fiye da rayukansu. Wannan yake nuna maka sunnar Manzon Allah ita ce gaba da kowace al'ada. Kaga duk magana muke akan al'ada, annabi shine babban abin koyi. Idan aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abu, to bai kamata ka dubi wata al'ada ba, yi watsi da ita. Saboda me? Annabi shine babban wanda ya kamata ya zama abin koyi ga kowane mumini. Shine abin da Allah yake cewa annabiyu aula bil mu'minina, Allah annabi shine mafi cancanta ga muminai.
Min anfusihim, fiye da rayukansu, fiye da rayukansu. Idan aka ce ga Annabi Muhammad, ka yi ƙoƙarin tsare rayuwar manzon Allah ko ka rasa ranka, to za ka zaɓi tsare rayuwar manzon Allah a kan tsare ranka. Shine abin da Allah yake faɗa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ne mafi cancanta muminai su girmama, su nuna soyayyarsu fiye da rayukansu. To za ka samu ba haka ba ne. Za ka ga saboda faɗa da al'ada, za ka ga mutum yana cewa bari mu bar wannan sunna saboda al'adarmu ba ta son shi, sai nan gaba. Ai sunnar Manzon Allah tana gaba da kowace al'ada. Idan kana son Annabi Muhammad, ba ka watsi da sunnar Manzon Allah saboda ta saba ma al'adarku. Annabi ne kawai kake dubawa, zuciyarka kana tsoron Allah, kuma tuni Allah ya ce kar ka yi biyayya ga kafiri da munafiki. In ban da munafiki, babu mutumin da zai kira ka ka raya al'ada ka bar sunnar Manzon Allah. Munafiki shi zai haka. To tuni Allah ya ce kar ka yi biyayya gare shi, kar ka bi kafiri, kar ka bi munafiki. Allah ya ce ma annabi ka bi abin da muka saukar gare ka. Kaga kenan ya kamata musulmi ya zama yana aiki ne da Alƙur'ani, yana aiki da sunnar Manzon Allah. Babu abin da yake gabanka illa wannan. Don haka yasa Allah ya kawo wannan aya a ƙarshen magana: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Idan aka samu ga wata al'ada annabi ya yi watsi da ita a gidansa, to bai kamata a gidajenmu a same ta ba. Ya kamata dukkanmu mu yi watsi da wannan al'ada, tunda manzon Allah shine abin koyi gare mu. Sai ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi kuma uwaye ne ga muminai. Matan annabi uwaye ne ga muminai. Za mu yi sharhi a kai a nan gaba a cikin sura insha Allah. Akwai inda Allah ya magana game da matan manzon Allah. Wa ulul arhami, ma'abota zumunci, ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, sashin su su ne mafi cancanta akan sashi saboda hukuncin da ya tabbata a cikin littafin Allah, minal mu'minina wal muhajirina, abin da ya shafi rayuwar muminai da almuhajirun. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, ya zama dole ku zamanto kuna gabatar da alkhairi ga majibantanku. Kana zalika fil kitabi masura, wannan ya zama dole, an riga an rubuta shi a littafi. Wannan ayar, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa, aya ce da ta ɗauki hukuncin farko da ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad da kuma hukunci na ƙarshe a farkon rayuwar musulunci. Wannan ya zo ta bayanin Abdullahi bin Abbas, kuma yana sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim. Almuwarasatu bil almuwarasa bitarahum bil mu'akhati. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka a tsakanin musulmai. Abdullahi bin Abbas ya ce kanu ya tawarasuna bil hijira. A farkon musulunci, waɗanda suka yi hijira suka dawo Madina, sai annabi ya haɗa yan uwantaka. Kai musulmin Maka, an haɗa yan uwantaka tsakaninka da musulmin Madina. Fakana al-muhajiruna wal ansar yatawarasuna duna zawil arhami. Idan mutum ya yi ƙaura daga Makka ya dawo Madina a matsayin musulmi, to sai annabi ya haɗa yan uwantaka a tsakanin shi da musulmin Madina. Idan ɗaya daga cikinsu ya rasu, ɗayan yana gadonsa. Alhali kamar misali mutum ya rasu, ɗansa bai musulunta ba, yana Makka, to shi wannan ɗa ba zai gado ba, tunda dama bai musulunta ba. Amma wannan da annabi ya haɗa yan uwantaka a tsakaninka da shi mutumin Makka, mutumin Madina zai gado. Saboda haka sai zama ana gado da irin wannan yan uwantakan da manzon Allah ya ƙulla a farkon musulunci. Amma daga baya sai Allah Maɗaukaki ya goge wannan hukunci. Shi yasa yake cewa wa ulul arhami, ma'abuta zumunci. Idan aka ce zumunci, wane ya haifi wane, kaga akwai zumunci a tsakani, ko wane kanin wane, akwai zumunci. Ba irin wancan yan uwantaka ba ne wanda an haɗa ne kawai saboda musulunci. Wannan mutumin Makka, wannan mutumin Madina, aka ce kai mutumin Makka ka zama ɗan uwan mutumin Madina, alhali babu dangantakan jini a tsakaninku. Wannan ayar sai ta nuna cewa zumunci Dangantakar zumunci ya fi ƙarfi akan wancan dangantaka, saboda haka sai aka goge wancan hukunci. Shi yasa yake cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Me yasa aka ce fi kitabillah? Saboda Allah ya riga ya saukar da aya. Allah ya saukar da aya a suratul Anfal, ita ce aya ta 75. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wancan ayar sai wannan aya take ishara gare ta. Ai Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani, ma'abota zumunci dangantaka tsakaninsu ta fi ƙarfi akan wancan dangantaka ta farko. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce to sai Allah ya goge wancan hukuncin da aka saukar da aya ta ƙarshen suratul Anfali. Wallazina awaw wa nasaru ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd, wanda hukunci na farko kenan. Wa kana man amana lam yuhajir la yarisu min qaribihi. A farkon musulunci idan ka musulunta kana garin Makka, kana musulmi, sai ka ƙi yadda ka yi hijira ka dawo Madina, to idan aka samu mutuwa a tsakani babu gado. Gashi kai musulmi ne, me yasa babu gado? Saboda ka ƙi yin hijira. Hijira dole ne kafin a samu gado. Tawarasu bil arhami haisu ma kanu fi awwalil Islami wa sara zalika mansukhan. A farkon musulunci an haɗa dangantaka tsakanin mutanen Makka da Madina kuma suna gado, suna gadon juna ta haka. Amma daga baya sai Allah ya goge da ya saukar da wannan aya ta 6 ta suratul Ahzabi. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Saboda haka sai ya zama an dawo ga rabon gado na jini, ɗa ya gaji ubansa matuƙar addini bai raba tsakaninsu ba. Me Allah ya ce mana a gaba? Wa idh akhadna minan nabiyyin.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa idh akhadna minan nabiyyin misaqahum, ya ce kuma ka ambata cewa mun ɗauki alƙawura a wajen annabawa. Duka annabawa Allah ya ɗauki alƙawari a wajensu. Wa minka aka ce da kai Muhammad kenan, wa min Nuhin da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da kuma annabi Isa. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, mun ɗauki alƙawari a wurinsu, alƙawarin mai kauri. Menene alƙawarin? Allah ya ce liyas'ala sadiqina.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Liyas'ala sadiqina an sidqihim, lallai ne Allah sai ya tambayi masu gaskiya game da gaskiyansu. Wa a'adda lil kafirina azaban alima, kuma Allah ya yi tanadin azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Wannan shine abin da Allah ya ɗauki alkawari a wajen manzanni. Duk wani mai gaskiya sai Allah ya tambaye shi game da gaskiyarsa. Kaga ya nuna maka dole ne ka tsaya ma gaskiya a rayuwarka. Wanda shi ke tsawatar mana akan abin da ya shafi al'ada, al'adar da bata dace da gaskiya ba, ka yi ƙoƙari ka yi watsi da ita, domin me? Allah sai ya tambayi hujjarka a ranar tashin kiyama. Allah ya ce liyas'ala sadiqina an sidqihim, lallai ne sai ya tambayi masu gaskiya game da gaskiyarsu. Duk wani mai gaskiya Allah sai ya tambayi hujjarsa. Waɗannan ayoyin suna cikin dalilai da suke tabbatar da ulul azmi minar rusuli. Darajar manzannin Allah ba ɗaya ba ce. Akwai manzanni da ake kiransu ulul azmi, manya. Waɗannan manyan manzanni su ne Allah ya ƙirga a nan. Ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah ya ce su ne Allah ya ƙirga a nan: annabi Muhammad, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan da Allah ya ƙirga ya ce hum afdalul mursali na ulul azmi. To kamar yadda ya faɗa ne a suratu Shura, kaga wurare guda biyu kenan, ga wannan aya ta 7 ta suratul Ahzabi da kuma aya ta 13 ta suratul Shura.
Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Wannan ayar ita ma tana tabbatar da ulul azmi. Me yake nuna maka? Idan Allah ya ce sai ya tambayi manyan manzanni a ranar tashin kiyama, to bare kuma sauran mabiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah karɓi ibadar mu, kuma Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna cikin waɗanda ke dacewa da babban rabo a wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.